Gida, assalamu alaikum. Ina yi ma 'yan uwana wanda suke nesa da kusa barka da zuwa wannan babban taro namu na KYM, Kaduna Youth Mobilization. So ina yi ma kowa fatan alkhairi, yanda Allah ya kawo mu lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. So wannan shine a taƙaice.
Sunana Zaharaddin Umar, PRO2, Kaduna South Ward 10.
Social Director 2, Kaduna South.
Abdullahi, Coordinator, Kajuru Local Government.
Abubakar Aliyu, Deputy Coordinator, Kaduna North.
Khadija Ismail, Kaduna North Coordinator.
Assalamu alaikum, sunana Hauwa Yusuf, Zangon Kataf Local Government Coordinator.
Assalamu alaikum, sunana Awal Muhammad, ni ne Sport Director.
Gida, assalamu alaikum. Sunana Suleiman Labaran daga Giwa Local Government Coordinator.
Assalamu alaikum warahmatullahi, sunana Umar Rahama daga Makarfi Local Government.
Assalamu alaikum warahmatullah, sunana Dalhatu Abubakar, Kaciya Local Government Coordinator.
Assalamu alaikum, sunana Aliyu Baba Sale, Igabi Coordinator.
Assalamu alaikum. Sunana Comrade Aliyu Abubakar daga Sabon Gari Local Government Coordinator.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Adamu Yusuf, Assistant Coordinator, Kaduna South Local Government.
Assalamu alaikum. Ina Aliyu Adamu Lere, Coordinator, Lere Local Government.
Assalamu alaikum. Sunana Abba Isa, Social Director.
Assalamu alaikum. Sunana Hassan Saliu Abdullahi, Sakatare na biyu na KYM daga Kaduna South.
Assalamu alaikum. Mai magana Nafi Muhammad Yaro mai kyau, Organizing Secretary.
Assalamu alaikum. Sunana Ismail Kata.
Assalamu alaikum. Sunana Miss Faisal Kurata, ni ne PRO1.
Assalamu alaikum. Sunana Hassan Sadi, Kubau Local Government Coordinator.
Assalamu alaikum. Sunana Suleiman Nafiu, Coordinator Director Zone 2.
Assalamu alaikum. Sunana Suraj Idris daga Kagarko.
Assalamu alaikum. Bashir Adamu Wambai, Ikara Local Government Coordinator.
Comrade Musa Waziri, Kauru Local Government Coordinator.
Linda Iliya, Women Leader, Kauru Local Government.
Nana Bilkis Muhammad, Local Government Planning and Strategy.
Assalamu alaikum. Sunana Amina Abubakar, Women Leader, Igabi Local Government.
Sunana Ibrahim Ibrahim Lawal daga Igabi Local Government, Assistant Financial Secretary.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Usman Sodangi.
Na Ibrahim Sa'idu, Ikara Local Government Secretary.
From Chikun Local Government, kuma ni ce Welfare Secretary na.
Sunana Rose D. Ibrahim, Chikun Coordinator.
Assalamu alaikum, sunana Khadija M.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Abdulrahim from Kaduna South.
Ni ce mai suna Deborah Dabo Christopher John daga Jaba Local Government.
Ire mai suna Honorable Comrade Dr. Shaya Ayuba Ranga, Coordinator Zone 3.
Assalamu alaikum. Sunana Usman Kabir Bako, Ni ne coordinator na Kaduna South. Na gaishe ku duka.
Local government.
Milton, chairman na KYM. Ba mu taɓa haɗuwa ido da ido ba. So Allah yau ya kawo mu wannan rana da muka haɗu muka san juna. So kuma wannan haɗuwa da muka yi, Allah ya sa ya zama ma kowa daga cikin alkhairi. So dalilinmu na ganin cewa ya kamata mu ƙirƙiro wannan ƙungiya, so mun kalli yanayin yadda siyasa take tafiya, so muka ga matasa muna da ƙaranci a cikin tsarin harkokin mulki na da ake yi na siyasa. So sai muka ga cewa wani hanya ne za mu iya bi mu shigo da matasa ya zama za su iya ba da gudunmawa wajen kafa gwamnati. So daga nan za mu iya kaiwa ga wata ran mu ce yau gashi KYM ta tsayar da wani matashi akan wata kujera, daga kan kansulo zuwa kan ciyaman ko ɗan majalisa har zuwa gwamna ma duk za mu iya yi ta wannan hanyar da muke gani na social media. So don ta wannan hanyar na social media, a Sudan akwai yarinyar da tana America ta sauke gwamnatin Sudan da social media. So abu ne mai mahimmanci fiye da yadda muke tunani. So shi yasa muka samar da tsari na coordinator duka 23 local government, kuma kowane coordinator muka samar da tsari na mukamai mutum 14. Sannan kuma za mu sauko ƙasa, za mu samar da tsari na mukamai kowane akwati. So daga kan wannan kowane akwati kuma za mu duba mu ga ya za mu yi mu iya samar da ƙuri'a akan kowane akwati. So abin da ya sa muka yanke shawara muka ce to bari mu mara ma shi Malam Uba Sani baya akan tafiyarsa. So mun duba mun kalla 'yan takarar da suke takara gaba ɗaya a jihar Kaduna da kuma yadda tarihin gwamnati ya faru a jihar Kaduna. Mafi yawancinmu nan daga 99 zuwa yanzu mun san ya aka yi aikin gwamnati. So mun san me ya faru a baya kuma mun san me ya faru a yanzu. So cikin ikon Allah, wannan gwamnatin daidai gwargwado mun kalli yadda ta shigo da matasa cikin gwamnati, ta ba su mukamai, kuma duka aikace-aikacen da wannan gwamnatin take yi a yanzu tana takama da wayannan matasan ne. Misali kamar irin su Malam Hafiz Bayero, kamar irin su Sama'ila Umar Dukko, kamar irin su Tama Nandul ta management, ga su nan irinsu irinsu ba za su kirgu ba, irin su chairman na Kaduna South Local Government Malam Kabiru Yakubu Jarumi, ga su nan dai da yawa a cikin gwamnati wanda matasa ne, wanda dukkansu under age ne, ba su kai shekara 40 da wani abu ba, wasu su ba su karasa 40 ba. So sai muka ga tunda sun ba da wannan tsari, sun ba matasa dama, so idan muka karfafi gwamnatin ta ci gaba, so za mu iya samun damammaki a cikin gwamnati. So kuma baka iya samun dama sai ka ba da gudunmawa. Kuma ta wani hanya ne za mu ba da gudunmawan nan? Ba zai yi mu ba da shi a ɗaiɗaiku ba, dole sai a ƙungiyance. So a cikin ƙungiyar nan mun san akwai mutanen da suke da ilimi, za mu yi amfani da wannan damar mutanen mu su samu ofa a cikin gwamnati. Sannan shi kuma wannan ɗan takara da muke mara ma baya, Malam Uba Sani, kaɗan daga cikin aikace-aikacen da ya yi shine duk wanda ya san ya samu tallafin COVID-19, so dalilin Malam Uba Sani ne. Dan ina tunanin a jihar Kaduna mutum 6,000 sun samu tallafin COVID-19 dalilin Malam Uba Sani. Kuma duka wannan aikin da kuka ga Malam Nasir Ahmad El Rufa'i yake yi, dalilin zaman Malam Uba Sani sanata ya samo kuɗin da ake wannan aikin da ake yi a yanzu. Wannan shine a taƙaice. Sannan kuma kan wannan ƙungiya tamu mai albarka, so yanzu ne farko, so muna so mu gaya ma mutane cewa muna aikace-aikace mai zurfi. Na farko, dukkan ɓangarorin gwamnati mun ba su leta, mun ba mai girma gwamna, mun ba speaker, mun ba ciyamomi na local government, mun ba political advisor, mun ba Samuel Aruwan, dukka dai bangarori da kuke tsammani na gwamnati ba wanda ba mu ba leta ba, muna nan da kofi na acknowledge. Sannan muna nan muna tsari, za mu kirkiran ma, za mu haɗu, za mu zauna, za mu kirkiran mu wannan ƙungiya constitution, ta yanda nan gaba ita kankin kanta shugabancin wannan ƙungiya tamu za ta zama zaɓe ake yi, ba wai a'a kawai za a ce wai mutum ɗaya ne zai ta abin nan. Mu ba abin da muka zo yi ba kenan, mun zo mu tsamar da abin da nan gaba 'ya'yanmu da ƙannenmu za su yi alfahari da shi. So kuma muna so in wannan Allah ya taimake mu wannan ƙungiya ta yi ƙarfi, mu mai da ita Northern Youth Mobilization, mu samar da rassa duka kowane ɓangare Na arewacin Najeriya, wanda za a iya damawa da mu a siyasance amma Najeriya gaba ɗaya. So amma fa wannan ba zai yiwu ba sai mun jajirce, sai mun ba da lokaci, sai mun yi haƙuri da juriya, saboda ita ƙungiya ba gwamnati ba ne. Ba zai yiwu ba, dole sai ka ba da lafiyanka da lokacinka da aljihunka ma, sannan ƙungiya take tabbata. So wannan shine a taƙaice. Sannan idan mun gama wannan taro, muna so daga nan za mu wuce, muna da meeting da shi Baballa na Abba, wanda shi na hannun daman Malam Uba Sani ne. Uba Sani ya ce ya zauna da mu, so daga nan shi ma za mu je kuma mu zauna da shi. So amma dai a yau dai za mu zauna da shi Alhaji Baballa na Abba. So wannan shine a taƙaice. Ina yi ma kowa fatan alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Gaskiya mai girma state coordinator, wannan tunanin da kai tunani ne mai kyau. Gaskiya tunani ne mai kyau. Kamar yadda ka faɗa, matasa su ne gwamnati. Ba a taɓa tafiyan gwamnati ko kuwa ba a taɓa siyasa ba tare da matasa ba. So siyasa yanzu matasa ne siyasa. In ka duba analysis na voter registration, ka gan kusan kashi 60 da suka yi voter registration shekarar na matasa ne. So sai sa wannan kungiyan gaskiya ta zo a lokaci mai kyau. Kuma mu a matsayina na coordinator na zone 3, zan baka goyon bayan mu 100% a wannan tafiya. Thank you.
Gaskiya na daɗe ina son wannan abin ya fito, saboda wallahi ko ranar da na fara ji an ce an buɗe wannan ƙungiyan, wallahi Allah ne shaida na, amma ba ƙaramin farin ciki ne ba, saboda matasa mun zamanto mu ne kawai, mu ne rayuwar ma na duniya, mu ne ma duniyan nan ma. Saboda yanzu kafin ka samu irin dattijo da za a ce wai shi yanzu yana yin siyasa ko yana yin wani abu, sai kaga matasa da yawa. Ko yanzu wannan recently da aka ce gwamna ya buɗe, an zo an yi wannan voters card din, zaka duba za ka gani duk matasa ne suka je suka dinga yi, da wanda suke tsaye ƙaryan shekaru suka ƙara, da wanda suka yi, duk zaka zo ka duba ka gani cewa duk matasa ne suka yi. To gaskiya ni na yi farin ciki, insha Allah kuma zan ba wannan kungiyan goyon baya 100% in Allah da dan na ga an cimma abin da ake so. Allah ya saka da alheri.
Muna godiya da Allah da Allah ya ba mu daman haɗuwa a wannan lokaci, kuma muna godiya da shugaban wannan ƙungiya, kuma wannan abubuwa da ya faɗa muka ji, Ubangiji Allah ya ba mu ikon ƙara mai ƙarfin gwiwa a kai, Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Sunana dai Aliyu Baba Sale, coordinator Igabi Local Government. Wato ina so in yi tambaya ne, bayan haka da shawara a haɗe. Tambaya na na ɗaya ko kuma shawaran da shi ne, zan yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya fito mana da wannan ciyaman da ya jawo hankulanmu a zuwa tattara matasa zuwa wannan ƙungiya. Wannan abu ne mai mahimmanci wanda duniya gaba ɗaya tana alfahari ne da matasa. Duk kuma inda ba matasa, wannan ƙungiya ne ko organization sunanta dead. So alhamdulillah. Secondly, coordinators da su wakilai na wannan ƙungiya, Mr. Chairman, tambaya, akwai wani shirye-shirye da aka yi na ba coordinator ko zonal chairman ko zonal wane ne wani certificate evidence na cewa eh, mun baka appointment, wanda nan gaba you serve you as a cewa kai ma wani jajirtacce ne ko ba wannan ƙungiya, wanda kuma duk inda ka tinkara da wannan certificate za ya nuna cewa shaida lalle ka taɓa riƙe wani matsayi, za a iya recognizing ɗinka akan wannan certificate ɗin? In da wannan plan ɗin, falala alhamd. In ba wannan plan ɗin, da Allah a yi gaggawan ba kowa certificate ɗin shi, saboda kowa ya san yes, is a full member a cikin wannan ƙungiya.
Ɗin wannan tafiya, cikin tattaunawa mu, inda muka yi ba daidai ba, ka yi mana aikin gafara. Inda kuma muka yi muna neman kari, bare ka cika mana. Salin da za mu rabu yanzu mu kama hanyoyinmu zuwa gidajenmu daban-daban, in ka yarda da ka kawo mu lafiya, ka da kowan gida lafiya. Ka jagorance mu haka nan da mun roka cikin sunan Yesu Kristi, shine mai ceto.
Jama'a baya koma da rake, idan ya baka baya yi maka gori. Kai ka zo yau ka dawo, zai daɗo maka haya. Kai ka bi uwa da uba, babu mai maka shari. Addu'a sun yau kullum kuma ka samu buɗe. Sun ci Allah ya kare ka shari na magau.
Alhaji Bala Linton na yaba ne karawa. Mai arziki na gaske ka ba mu, Allah ya sakawa. Mai halin dattako, halin gaban korainawa. Ya gaban gaba kenan Bala Linton ga mazan gaske. Na Uba Sani Bala Linton nawa. Uba Sani gwamnan mu na gobe madalla. Na Nasir El-Rufa'i, Allahu ya kare ka. Sai ka yi gwamnan mu a Kaduna insha Allah. Kai Bala Linton, kai Bala mazan gaske. Mai halin dattako Bala Linton gaida ka. Mai halin ƙwarai an gaida Bala Linton Bala.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Bala Milton, chairman na KYM, Kaduna Youth Mobilization. Da farko ina miƙa godiya gare ku bakinmu da kuka zo daga ɓangarori na jihar Kaduna, da kuma shi babban mai gidanmu Alhaji Baballe na Abba, wanda insha Allah muna sa rai idan mai girma Uba Sani ya zama gwamna zai zama kafi gwamnan jihar Kaduna. So abin da ya tara mu a wannan gida, mun je mun yi taro a nan Raba Road, mun tattauna. Kamar yadda kuka sani, a wannan ƙungiya tamu mai albarka KYM muna da memba sama da mutum 800. Da mun ce kowa ya zo, da gidan nan za a rasa masaka tsinke, kamar yadda mutane suka matsa. Sai muka ce to a taƙaice mu zo mu yi wannan taron, mu kawo ma shi mai gidanmu Alhaji Baballe na Abba ziyara na ban girma da girmamawa, don ya san da wannan tafiya, kuma ya isan ma da mai girma shi gwamnan gobe Sanata Uba Sani saƙon cewa matasan jihar Kaduna fa suna tare da shi. Don a wannan wajen da muke muna da coordinator na zone 1, muna da coordinator na zone 3, muna da coordinator na zone 2, sannan duka 23 local government ɗin da muna da coordinators. Sannan a ƙarƙashin wannan coordinators ɗin kowane local government muna da mukamai mutum 14. Kuma a tsarin da muke tafiya muna so mu gaya ma shi mai girma Baballan Abba ya sani cewa kowane akwati za mu samar da memba wanda zai samar mu da mai girma gwamnan gobe ƙuri'a a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mu KYM. Wannan shine hadafinmu, kuma wannan shine abin da muka sa a gaba. So kuma muna so mu isan mai da wani babban sako, don a yanzu a jihar Kaduna ba wata ƙungiya ta matasa mai yawan memba kamar wannan ƙungiya ta mu. Shi mai girma gwamnan gobe, kafi gwamna na gobe in Allah ya sa muna raye, mun ba shi uban wannan ƙungiya. Duk abin da za mu yi mun tabbatar mai da cewa sai da shawararsa, kuma mun san cewa shi mutum ne mai taimako, kuma sai da gudunmawarsa. Mun san ba abin da zai yiwu a wannan ƙungiya, dama ƙungiyar daga gidan shi yake, daga gidan shi ne wannan ƙungiya ta taso. Saboda mu Baballe na Abba na farko dan uwanmu ne, abokinmu ne, yayanmu ne, duk abin da muka yi tare muka yi da shi. Mun san waye shi, mun san irin karamcinsa, mun san irin mutuncinsa. Kuma wannan abin makasudin yin sa ma shi ne don mun yi dan shi ne, saboda mu nuna ma shi Malam Uba Sani ya san mahimmancin barade a jihar Kaduna. Kuma mun san cewa a tsarin da ake ciki yanzu a jihar Kaduna babu wani matashi da Allah ya ɗaukaka ya girmama shi ya mai ni'ima kamar Barade. Kuma baraden nan tare muke, tare muka taso, tare muka komai. Dole mu fito mu nuna mai goyon baya a tafiyar da yake yi. Duk inda yake dole ya zama muna nan. So kuma muna sa ran ku sauran jama'an mu da muke tare da ku, kun fito ne ku ba da gudunmawa don ku tabbatar da jam'iyyar APC daga sama har ƙasa ta kai ga gaci. Kamar yadda muke faɗa, ranka ya daɗe, wannan ƙungiya ta mun sanar mu da mai girma gwamna, mun sanar mu da speaker na jihar Kaduna, mun sanar mu da ciyamominmu na local government, mun sanar mu da political advisor, da shi kanshi Sanata Malam Uba Sani, duk da yake mun san kai ne jagora kuma kai zaka isar da wannan ƙungiya duk inda ya dace. So wannan shine a taƙaice. Ko muna so za mu shirya babban taro nan gaba wanda za mu kira taron duka mambobi na wannan ƙungiya, mu samu waje mu yi taro ko a Umar Musa Yar'adua Hall. Ko muna buƙatar mu samu halartan shi Malam Uba Sani wannan waje da duka-duka manya-manyan 'yan siyasa. Muna so ka shiga gaba ka tabbatar da cewa mun samu halartar wa'annan bayan Allah a wannan waje.
So kuma wannan ƙungiya tamu jaririya ce, tana neman taimako, tana neman gudunmawanka, don kamar a yanzu nan akwai wanda sun zo daga local government daban-daban ne, ba mu ba su ko sisi ba, kawai sun zo ne don su ba da gudunmawa kuma don kishi. So wannan dole sai an ƙungiya ba za ta yi sai da kuɗi, ba za ta yi sai da taimako, amma ba wai mun fito neman kuɗi ba ne, ba shi ba ne ya kawo mu, dan da kuɗin mu muka sa muka yi duk abin da muka yi. So amma muna isar maka da wannan saƙon, ya zama duk abin da za a yi a tsari ya zama muna ciki. In son samu ne a ce wannan ƙungiya tamu tana da office, kamar yanzu bakin da suka zo daga wani gari ya zama akwai inda za a ba su su kwana, a ce muna da mota da za mu yi amfani da ita ta KYM, wanda kowa ya gani ya san cewa wannan ƙungiya ƙungiya ce ta gaske ba ta wasa ba. So wannan shine a taƙaice. Ina yi maka fatan alkhairi, ina yi ma mai girma Malam Uba Sani, sanata gwamnan gobe, kuma fata na alkhairi. Ina yi wa gwamnatin jihar Kaduna fata na alkhairi. Allah ya ba mu nasara, Allah ya cika mana burinmu. Shine a taƙaice.
Ni ne coordinator na Zone 3, wanda ya kunci Kaciya, Jaba, Sanga, Jama'a, Zango, Kauru. A nan ina da coordinators guda huɗu. Coordinator Kauru Local Government na nan, na Jaba tana nan, na Zango na nan, na Kaciya suna nan a nan. Gaskiya wannan tafiyan an kawo mana ita kuma mun karɓe ta da hannu biyu. In Allah ya damu, a Zone 3 za mu yi tafiyan nan 100%. Za mu goyi bayan shi mai girma gwamnanmu na gobe kamar da aka faɗi. Muna bayan shi 100%.
Sunana dai Usaina Adam Annuri. Ni ce welfare ta wannan ƙungiya mai albarka ta Igabi Local Government. To ni ma na fito a matsayita ta matashiya, na fito in ba mu wannan tafiya ƙarfin gwiwa tare da 'yan uwana ga baki ɗaya. Ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce Ubangiji Allah ya taimake mu baki ɗaya. Allah kuma ya ƙara mana ƙarfin gwiwa akan ƙudurinmu da niyyarmu. Allah kuma ya
Sunana Honorable Lukman Habib da karamar hukumar Kudan, kuma ni ne coordinator na wannan ƙungiya KYM Support Uba Sani Group. Kuma ina ma wannan ƙungiya fatan alkhairi, kuma insha Allah muna nan mun kama aiki ba gudu ba ja da baya insha Allah. Allah ya tabbatar mana da Sanata Uba Sani matsayin gwamnan jihar Kaduna.
Ina muku sallama, assalamu alaikum. Watan wannan ƙungiya ta ban mamaki ƙwarai da gaske, ba zan ɓoye muku ba, kuma abin ya ban sha'awa. Yadda na ga a kullum muna ganin kungiyoyi a nan gidan da ɗayan guest house, ina da wannan guest house ɗin sama da ƙungiya 20 ko 30. Yanzu tun safe ƙarfe 7 wallahi abin da nake kenan ganin kungiyoyi nake yi. Ko na baku a nan gurin za ku wasu kungiyoyi na waje, na ce sai na fara ganin ku kafin gansu, amma ba ƙungiyar da ta ban sha'awa irin wannan ƙungiyar dai a yau. Gaisuwa yadda na ga fiskokinku daga kowace local government, kuma kowa ya faɗa sunayen shi, kuma dukkan ku na san abin da za ku iya yi da cikin yardan Allah. So ina muku albishir, wannan tafiya na mai girma Sanata Uba Sani jirgi ne na Annabi Nuhu. Kowa kada ya bar a tashi a jirgin na a bashi. Duk mutumin da yake a rayuwar shi, ina ka fito alheri, ina za ka je alheri, shi bai da mugunta.
Gaskiya ne.
So shi yasa ni ma kaina kake gani na kai shekara 25 ko da 8 tare da Malam Uba Sani.
Gaskiya ne.
Malam Uba Sani kullum burin shi yana faɗin gaskiya. Zai ce duk aikin da ya kamata a yi, Malam Nasiru ya riga ya ma jihar Kaduna. Shi zai taimaki al'umma ne. Kullum burin Malam Uba Sani ya ce yau ya ga ya inganta rayuwar ɗan adam ya zama wani abu. Kuma ni shaida ne, ni kaina a turu ne, wallahi na san mutum ɗaya ɗaya guda takwas da Uba masa yawa 1 biliyan naira, miliyan dubu mutum takwas. Wallahi na san wanda Uba Sani ya ma hanyar mata kawai sanadiyya na san fi 200, miliyan 10, miliyan 5 5 sai sana'a ya fi mutum 200 wallahi. Na san matasan da Uba ya taimake su wallahi da miliyan 30, miliyan 20 daga CBN, wallahi tala sun fi mutum 400. So mutum ne wanda zuciyar shi ke da alheri.
Maliya.
Kuma ko jiya ya dawo, satin shi uku bai ƙasar nan. Jiya yana sauka a ƙasar nan ne ya fara kira. Ya ce idan wannan mulkin ba alheri ba ne a gurin shi, kada Allah ya bashi.
Alheri ne ba.
Shi yana addu'a ne Allah ya bashi mulkin nan da yan aje record ya taimaki al'umma.
Good talk.
So, Akwai wani meeting da muka yi da DG na kamfe cewa duk wasu ƙungiyoyi yanzu ka san komai akwai shugabanci. Mutane sai su tashi su tafi gurin uba Abuja. Yana da kyau su je su ga uban din, mun bari ana ta ganin shi, mutum ya je dan samu jali miliyan 5, wani ya samu 10, wani ya samu 20, ba ma bakin ciki. Kowa rabon shi yake ci a duniya, kowa arzikin da Allah mishi shi zai samu. So amma dan kwana kwanan nan abin da yake faruwa, sai mutum ya je gurin Uba Sani, sai ya kai mishi proposal din gidan miliyan 80, sai ya ce wai sai mishi gida. Sai mutum ya je ya kai mishi proposal din da ma hankali ba zai ɗauka ba. Kuma Uba Sani ba printing yake ba, zuciya ce kawai mai kyau. Kamar ni ma ina magana, Allah zai ba arzikin da ba zan ba mutane ba, kare ba ne bai da wani amfani. So ina ba ku shawara, ku riƙe ƙungiyar nan da kyau, ku yi haƙuri da shugabanci. Idan ba shugabanci fa ba ƙungiya. Kada zargi ya shigo. Taimakon da zan ma wannan ƙungiya guda ɗaya zuwa biyu, mun hana ganin Malam Uba Sani, sai dai a buturu ƙungiya, a buturu director DG na campaign mai nan Zazzau. Ina so ku rubuta wasiƙan ku zuwa gurin DG campaign ɗin nan mai nan Zazzau, ku gabatar da wannan kungiyan ku a gurin shi. Mu kuma an ce iya biki kai gidan.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba? Duk wanda ya san Baballan Abba ya san Baballan Abba dan Tudun Wada ne. Baballan Abba kuma dan Kaduna South ne.
Gaskiya ne.
Kuma ƙungiyar nan tana Kasuwan Bacci, Kasuwan Bacci gidan Baballan Abba ne. Abinda zan muku, abin da zan muku, saboda ina kishin Kaduna South ɗina, shi yasa da na ga yanzu malam da aikin da yake ma, kaga ya kawo su Shoprite su wai Kaduna North. Kuma muna nan muna kawo su kirkiro wani abu, mun sai gurare da yawa da za mu rushe su mu mai maraya Kaduna South ɗin mu. So, kuma ina tabbatar muku, idan Malam Uba Sani yana gwamnan jihar Kaduna, to alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna cikin mutanen da za su ji daɗi fiye da kowa. To shawarar da zan baku, ku rubuta mai nan Zazzau a ƙungiyance, ku ce ga manufofinku, kuna sha'awan ku shigo wannan tafiyan, ku ba da gudunmuwanku. Mu kuma idan aka zo meeting, tunda na san wannan ƙungiya kuma na capacity wannan ƙungiya, ni kuma zan pushing ɗinta mu tabbatar duk gudunmuwan da ake ba da an baku. Mu wannan tafiyan namu, tun kafin a hau za ku gane cewa muna da alheri.
Gaskiya ne.
Ba ma sai an hau ba. So idan muna tare da taimako a duniya ake yi, ran lahira kowa ta kan shi yake yi. Yawa arziki Allah ya ga dama kana bacci ma sai ya baka, amma shi alƙawari ya ce zai baka through somebody. To kun fito nima ne, to ku zo mu tafi tare da ku, mu gama tare da ku. Amma abin da nake so muku nasiha, ku yi haƙuri da junanku, kuma ku riƙe gaskiya, kuma kada siyasa bayan ta da gaba, kuma kada ku je kan san Malam Uba Sani ku faɗa da kowa. Allah ya riga ya ba wanda zai ba mulki. Tun a Lauhin Mahfuz Allah ya rubuta abin da kowa zai zama. Ku tuna, kada ku bi saboda san Malam Uba Sani ku je ku faɗa da mutane. Allah ya tambaye ku ran tashin kiyama. Allah bai yafi laifin wani da wani, kuma kowa arzikin shi na Lauhin Mahfuz. Ku je ku gaya mutane a gidojinku na gaskiya kuna tsammanin Uba Sani cikin yardan Allah ya zo da alheri, kuma muna tsammanin shine addu'o'in da muke zai canza jihar Kaduna. Kamar ni har gobe ina faɗi, ni dan PDP ne, amma Uba Sani nake yi. Da duk wani dan PDP da ya sani, da duk wani dan PDP da ya san abin da yake yi, Uba Sani zai yi.
Wannan gaskiya ne.
Saboda mu siyasa ba addini ba ce. Mu muna son wanda zai taimaki al'umma ne, wanda zai kawo mana zaman lafiya a jihar Kaduna, wanda yanda Allah ya ce dan adam ya fi Ka'aba da muke ibada, to Uba Sani kullum son shi yake kafa dan adam. To shi yasa muke son Uba Sani, saboda hannun shi a buɗe yake. Yau duk abin da muka yanzu da zan ga Uba Sani ce ba ƙungiyoyin nan naira miliyan 50 yau, wallahi kafin minti 50 sai ya bata naira miliyan 50. So shi maganan shi ba no, shi kullum so yake ma mutane alheri, ya sa mutane a cikin farin ciki. To me yasa ba za mu bi wannan mutumin ba? So ina muku albishir, ku haɗa kanku da alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ku ci gajiyan wannan abin da kuke yi. Kuma ku yi haƙuri da bata muku lokaci da na yi, wallahi mutane ne suka yi yawa a tare da ni. Kuma da fatan wannan ƙungiyar kun yi tsari abubuwan ku da ya kama, kuma kuna da account number na ƙungiya, kuna da duk abubuwa da za ku yi naku na ƙungiya, kuma ku gaggawan kama wuri, saboda ba zai yi a ce kuna shuga kuna da ƙungiya irin wannan mutane na gan ku sama da guda 1000 a ce ba ku kama office ba of now. Ban san me kuke jira ba. Idan kuna so mu shigo ne ta nan gurin ma za mu shigo cikin yardan Allah.
Wannan sai da taimakon.
To ba tare da ɓata lokaci ba, ina ma wannan ƙungiya fatan alheri, kuma ina son ƙungiyar nan ta tura mana akan namba ɗinta Zan ba ku gudunmuwan kuɗin da za ku hawa mota ku koma gidajenku. Zan ba ku 100,000, ku yi haƙuri.
Kuto.
Kuma ishin wannan maganan buɗe account ɗin ku kama office, ku faɗa mana mai ƙungiyar take so for now. Wannan taimako ne personal ni da ku na soyayya. Amma ku rubuta ma ina da gaya muku DJ Mainan Zazzau. Duk da yake mun yi alƙawari kowa ba za su ƙara ganin uba ba saboda irin wannan request da ake mishi yawa. Amma Bahaushe ya ce iya biki kai gida. Ni sai na yi sanyin da zan yi cikin yadda Allah kun zauna da Uba Sani.
Kuto.
Da izinin Allah zan muku wannan ƙoƙarin ku zo da za ku zauna kuma ku gan shi ya gan ku, ku yi magana da sauransu. Daga baya zan je in ba wa shugabanmu shi Mainan Zazzau haƙuri cewa ba zan iya dodging wannan ƙungiya ba. Wannan ƙungiya ni ne su. Kuma muna da tsari da za mu yi kowane polling unit da za mu zuba mutane. So zan muku albishir cewa in Allah ya so da sai mun zuba mutanen ƙungiyar na ciki. Kuma kowanne ne cikin membobin kuɗin nan, kowane polling unit za mu ɗauka mutum 100. Alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai na sa ƙungiyar ku a ciki. Kuma za mu ba ku takarda da cewa mun ɗauke ku aiki har mu gama cin gwamnati tare da ku za mu ci.
Kuto. Kowa ya shirya.
Da ƙarshe ina muku fatan alheri.
Ne ya zo
Ina muku fatan alheri kuma ku sa zuciyanku mai kyau. Allah yana ba mutum ko wanda bai da addini arziki, yana duba zuciya ne. Za ka kai musulmi ne kana zuwa masallaci, Allah bai baka arziki ba. Za ka kai kana zuwa coci, Allah bai baka arziki ba. Ka duba zuciyanka. Allah zai duba wanda bai da addini sai ga ya ba su arziki, zuciyan shi yake so. So idan Allah ya ba kuma ku ba wasu. Ku sa ranku cewa za ku taimaki mutane. Allah ba mai ƙarya, zuciya yake dubawa direct. So ina muku fatan alheri. Allah ya kai ku gidajen ku lafiya. Mun gode, mun gode ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum. So wannan abin da mai girma Barade ya faɗa, mu kwata-kwata bai zo mana da mamaki ba. Saboda mu mun san waye Barade, kuma wannan kaɗan ne daga cikin aikinsa. So kaman yadda ya faɗi, lalle lalle muna nan muna processing cewa wannan ƙungiya dama ɗazun da muka yi meeting mun gaya musu cewa za mu yi mata constitution, za mu yi tsari ne na zaɓe ma a wannan ƙungiya saboda ta ɗore, don muna so wannan ƙungiya ta zama ma na arewacin Najeriya ne gaba ɗaya, ba jihar Kaduna ba. So kuma gaskiya fi sabilillahi ba mu kama ma wannan ƙungiya office ba, kuma dole muna neman gudunmawa wajen shi mai girma Barade zai shigo ciki wajen kama mana office. Sannan za mu wannan takarda da ya ce mu rubuta na proposal na shi Mainan Zazzau, za mu rubuto ta kuma insha Allahu Rabbi ba za ma mu kai ta wajen Mainan Zazzau ba, kai ne Mainan Zazzau din wannan ƙungiya, kai za mu kawo muwa kuma kai za ka kai mai wannan takarda, don mun san kamar yadda na faɗa, wallahi wannan ƙungiya ta Barade ce, kayan shi ne, ba namu ba ne. Shi yasa muka ce mun bashi uban wannan ƙungiya. Mun san duk abin da zai zo na alkhairi ya riga ya saba yi, sana'ansa ne, aikinsa ne, kyauta. So wannan shine a taƙaice, kuma za mu turo da account kamar yadda mai girma Barade ya ce mu tura, ya mana alkawarin zai ba mu wannan kuɗin mota, dan daga cikin mu gaskiya akwai wanda suka zo daga nesa da ya kamata a ce an dan taimaka musu a rage musu abin da zai kai su gida. So muna godiya, mun ji daɗi, mun yi farin ciki, kuma in ka kalli fuskan kowa a nan yana cikin annashuwa, saboda wannan taron da muka yi mu da kanmu ya ba mu mamaki. Mu da kanmu da muka shirya abin mun yi mamaki, kuma da mun ce kowa ya zo, wallahi da gidan nan za a ga ba masa katsinke. Wannan shine a taƙaice, kuma mun gode Barade, Allah ya bar zumunci, Allah ya ji kan Hajiya, Allah ya gafarta mata, Allah ya rahamshe ta, mu kuma in namu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Bala mai kyauta, mai sadaka, Bala mai hailala, gami da salatika, Bala mai azumi, na gaida Bala.
Ni ne mai suna Honorable Ishaya Ayuba Ranga, coordinator na Zone 3. Gaskiya wannan taron yayi, taron yayi gaskiya. Because taro ne a nan wanda matasan 23 local government na Kaduna duka suna nan a nan.
Ni ce mai suna Deborah Dabo Christopher John, da local government coordinator ɗin Jaba. Ni cikakkiyar 'yar siyasa ce, ba yau na fara ba. And duk inda na sami kaina a dandalin siyasa, nawa shine in jawo mata kama da ni, mu haɗa hannu, mu yi wannan, mu yi irin tafiye-tafiyen nan tare, domin me, mun lura zaɓe gaba ɗaya yana gun mata ne da matasa.
Na Husna Adam Annuri. Eh to, gaskiya daga farko da na fara jin tafiyan, na zata abin ba zai ƙarfi haka ba. So farko dai ban ɗan yi serious akai ba, sai daga baya da na ga yadda ake serious a cikin group ɗin, sai na ce to ai tunda abin haka ne, kuma dama muna goyon bayan wanda yake tsarin tafiya, sai na ƙara ma kaina ƙarfin gwiwa akan tafiya. To daga nan.
Sunana Aliyu Baba Sale, ni coordinator ne na Igabi Local Government. So alhamdulillah, wannan taro ya yi kyau. Wannan kusan shine farkon zamanmu a cikin wannan ƙungiya, kuma kowa ya duba akwai nasara a cikin wannan tafiya. Insha Allahu, inda gaskiya da riƙon amana za a ci gaba insha Allahu.
Sunana Lukman Abdullahi, ni ne sakatare na wannan ƙungiya. Gaskiya ina farin ciki yadda mutane suka ba da haɗin kai, suka ba da goyon baya. Insha Allah alamu ne na nasara ga wannan tafiyan.
Sunana Hauwa Hassan Bello, Woman Leader. Gaskiya na ji daɗin yadda aka ba da haɗin kai, aka zo kuma aka fahimci juna. To Allah kuma Allah ya sa abin ya ɗaure a haka.
Sunana Faisal, amma inkiyata shine Mr. Kurata. Eh, gaskiya shirin da muka ɗauka a ciki game da wannan tafiya shine, idan mutum ya tsaya ya duba wane ne Uba Sani, na farko dai mutum ne jajirtacce, kuma mutum ne mai ƙaunar jama'a. Kuma mu musamman mu matasa na yanzu, to abin da ya sa muke zaune a cikin wannan lamari na rayuwa na yau da kullum, ba wai ka je kana bin jita-jita ba ko wani waye ba, a'a, rayuwa yanzu an riga an waye, dole matashi ka zo ka tafi, don mu ne 'yan zaɓe kuma mu ne 'yan siyasa.
Sunana Alhaji Bala Milton, chairman na KYM, Kaduna Youth Mobilization. Mun shirya shi ne saboda mu nuna ma shi wannan ɗan takara mai girma Honorable Sanata Uba Sani, ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna, mu nuna mai goyon bayan da matasan jihar Kaduna suke bai shi. Shine wannan dalilin yin wannan taro da wannan ƙungiya ta shirya a yau.
Wannan taro shine karo na nawa da kuka shirya shi?
Eh, so akan wannan tafiya ta Malam Uba Sani, wannan taro shine na farko.
To ya kaga karɓuwan shi wannan taro da kuka shirya?
Eh to, gaskiya fi sabilillahi matasan jihar Kaduna sun ba mu haɗin kai, sun ba mu gudunmawa, saboda dalilin da yasa na ce haka, duka 23 local government, kowane coordinator na kowane local government ya zo. Sannan muna da zonal coordinator, zone 1 da zone 2 da zone 3 duka sun zo. Sannan kuma akwai members na local government, kowanne sun zazzo. Muna da kuma EXCO na wannan ƙungiya, ba wanda bai attending ba, kuma kowa ya zo yana farin ciki. Kuma mun haɗu maza da mata, musulmai da wanda ba musulmai ba, ƙabilu daban-daban duk mun haɗu, kuma mun amince za mu mara ma shi wannan ɗan takara na jam'iyyar APC baya.
To me ya ja hankalinku kuka ga ya dace ku yi wannan tafiya na shi?
Eh, abin da ya ja hankalinmu gaskiya tsakani da Allah, mun kalli ita gwamnatin jam'iyyar APC ne yadda take tafiya da matasa. So mafi yawancin ayyukan da ta yi a jihar Kaduna ta yi shi ne da matasa. Za ka tarar da mukamai da dama an babba yara 'yan shekara 28, shekara 35 zuwa shekara 40, kuma su ne suka yi duk wani aiki da ka sani Malam Nasir yana takama da shi, yana takama da wa'innan matasan ne. So sai muke sa ran cewa idan aka kafa wannan gwamnati, to lalle fi sabilillahi za a yi da matasa. Kuma shi Sanata Uba Sanin nan, abin da ya sa muka kalla matasa da yawa lokacin da aka yi COVID-19 sun samu tallafi, kuma duk wanda ya san ya samu wannan tallafin, ba ka san kowa ba, ka san kowa ba, ta wayar ka zaka cika a baka 700,000 tallafi, 200,000, 300,000, har miliyan, har miliyan kaza, an babba mutane tallafi. To muna sa ran mutum ne mai tausayi, kuma muna sa ran idan ya zama gwamna matasa za su amfana. Dalilin da ya sa muka ce to lalle lalle mu matasan jihar Kaduna za mu fito mu mara masa baya.
Bala mai kyauta, mai sadaka, bala mai hailala gami da salatika, bala mai azumi.